وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. ومن توقيره صلى الله عليه وسلم وبره بر آله وذريته وأمهات المؤمنين وأزواجه، كما حض عليه صلى الله عليه وسلم وسلكه السلف الصالح رضي الله عنه. قال الله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت، الآية.
Wannan fasal yana magana akan birru alihi wa zurriyatihi wa ummahatil mu'minina, kyautatawa alayen Annabi alaihi salam da zuriyar Annabi alaihi da kuma iyayen mu'minai. Sai ya ce wa min tawqirihi sallallahu alaihi wa sallam, yana daga cikin girmama Annabi alaihi salam da jin nauyinsa, wa birrihi da kuma kyautata masa. A cikin wannan shine birru alihi, bin iyalansa, a kyautata musu, wa zuriyatihi da zuri'arsa, wato shine 'ya'yansa kai tsaye da kuma 'ya'yan 'ya'yansa, su ne zuriya. Wa ummahatil mu'minina da kuma iyayen mu'minai shine azwajihi, matansa alaihi salam, kama hadda alaihi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi tsira da mancin Allah ya kwadaitar. Wasalakahu salafu salih, magabata managarta suka bi wannan hanyar kuma radiyallahu anhum, Allah kare da a gare su. Sai alkali ya kafa shaida ya ce qala Allahu ta'ala, Ubangiji madaukakin ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah yana nufin ya tafi muku da rijisa, shine zunubai, ya kuma abota gida. An yi masa nasaba ne wata wannan ahala, an ce akwai takadirin kira ya ahalal baiti, ko kuma lil madahi amdahu ahalal baiti, ko lil iktisasi ay akhussu ahalal bait, wanda ya kasa nasaba za ta yi daidai da wannan.
وقال تعالى: أزواجه أمهاتهم.
Wallah madaukin sarki kuma ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi alaihi ummahatuhum, iyaye ne gare su su mu'mine, wato mu gaba ɗaya. Saboda haka akwai wajabcin girmama su da kuma kyautata musu. Allah alaihina.
أخبرنا الشيخ أبو محمد بن أحمد العدل من كتابه وكتبت من أصله. حدثنا أبو الحسن المقري الفرغاني حدثتني أم القاسم بنت الشيخ أبي بكر الحفافي قالت: حدثني أبي حدثنا حاتم هو ابن عقيل حدثنا يحيى هو ابن إسماعيل حدثنا يحيى هو الحماني حدثنا وكيع عن أبي عن سعيد بن مسروق عن يزيد بن حيان عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنشدكم الله أهل البيت، أنشدكم الله أهل البيت، أنشدكم الله أهل بيتي ثلاثة. قلنا لزيد من أهل بيتي، قلنا لزيد من أهل بيتي. قال: آل علي وآل جعفر وآل عقيل وآل عباس.
أخبرنا الشيخ أبو محمد بن أحمد العدل. الشيخ أبو محمد بن أحمد العدل wanda yake adali ya ba mu labari min kitabihi, in ji alkali, Daga littafinsa wa katabtu min asalihi, na ɗauki asalin littafinsa da yayi ni na rubuta shi, ba amana ta ilimi ba kira'a ba ce, a cikin asalin littafin ya ɗauka ya rubuta wannan. Shi ne shi haddasana Abul Hasan al-Muqri'u, Abul Hasan al-Muqri'u hafizin al-Qur'ani al-Fargani shine nisbarsa. Haddasatni Ummul Qasim bintu Sheikh Abi Bakar al-Khaffaf. Ummul Qasim yar Sheikh Abi Bakar al-Khaffaf ta zantar da ni, wato ta zantar da ni. Qalat tace haddasani abi, babana ya zantar da ni. Haddasana Hatamun, Hatamu ya zantar da ni, ya zantar da mu, huwa Ibnu Uqailin, shine dan Uqail. Haddasana Yahaya, Yahaya ya zantar da mu, huwa Ibnu Isma'il. Haddasana Yahaya huwa al-Hammani, Yahaya ya zantar da shine Himmani. Haddasana Waki'u an abihi, Waki'u ya zantar da mu, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa, an Sa'id ibn Masruqin, shi kuma ya karbo daga Sa'id dan Masruq, an Yazid bin Hayyana, shi kuma ya karbo daga Yazid dan Hayyan, an Zaid bin Arqama radiyallahu anhu, shi kuma ya karbo daga Zaid dan Arqam radiyallahu anhu, wanda shine sahabi. Qala ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da macin Allah ce an shadukumul laha, ina haɗa ku da girman Allah, a hala baiti, ku kula da iyalin gidana. Ya sake faɗa haka, na haɗa ku da girman Allah, ku kiyaye min wato iyalin gidana. Na haɗa ku da girman Allah, ku kula da iyalin gidana. Salasan su uku. Kulna, yanzu shi su Sa'id ibn Masruq da Yazid dan Hayyan, sai kulna li Zaidin, sai suka tambayi Zaidin al-Arqam radiyallahu anhu, tunda ka faɗa mana haka, kai ka zauna da Annabi alaihi salam, man ahlu baitihi, suwaye ahlu baitihi? Qala, sai Zaid dan Arqam ya ce alu aliyin, iyalan Sayyidina Ali radiyallahu anhu gaba ɗaya, wa alu Ja'far ibn Abi Talib, da iyalan Ja'far dan Abi Talib, wa alu Aqilin, da kuma iyalan Aqil dan Abi Talib, wa alul Abbas ibn Abdul Muttalib. Wa'annan su ne ahli baitin Nabi alaihi salam, su ne wanda aka haramta cin zakka a kansu, su ne ali Muhammad.
وقال صلى الله عليه وسلم: إني تارك فيكم ما إن أخذتم به لم تضلوا، كتاب الله وإترتي أهل بيتي، فانظروا كيف تخلفوني فيهما.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da macin Allah ya ce inni tarikun fikum, ni zan tafi na bar muku, ma in akhastum bihi, abin da in kuka yi riko da shi, lam tadillu, ba za ku bata ba. Sai ce kitaballahi, littafin Allah, wa itirati, da iyalina, shine ahli baiti. In kuka riko da wayannan biyun, to ba za ku halaka ba. Fanzuru, sai ku duba ku ga kaifa takalufuni fihima, ya za ku maye ni a cikinsa in bana nan, me za ku musu? To abin da Allah alaihi salam dinga faɗa kenan, musamman matansa na gida ya damu a kansu, in ya tafi yaya? Allah ya ce ba za su auri kowa ba, su iyayen mu menene, ya za a yi da su ne? To sabai ruwa na sun kyauta. Sai na Usman radiyallahu anhu yake tambayar su, kuna so za ku je aikin hajji ne? Suka ce za su. Sai sa kira masa. Ya sa kira masa na Abdurrahman bin Aufin radiyallahu anhu, ya ce kai ne amintaccen Annabi alaihi salam cikin iyalinsa, kai za ka raka su aikin hajji tun daga Madina har Maka, bai taɓa hawa raƙumi ba, suna kai shi a ƙasa ya tafi. Aka yi aikin hajjin aka gama har aka dawo, bai hau abin hawa ba, a ƙasa yake tafiya, kuma da wuya a samu mai kuɗinsa.
Riga in ya saka sai ta kai dinare 6,000, wadda 1,000 yanzu ta haura naira miliyan 70. Amma ya saka ta haka ya tafi a ƙasa saboda kula da iyalin Annabi alaihi salam, ya kai su duk abin da za a yi a kai. To haka suka yi a bayansa alaihi salam, ya ɗauki gona ya ba su, wadda aka raba wa kowace ta samu kuɗi mai tarin yawa. Sannan komai lokaci-lokaci zai kula wani irin hali suke ciki, me kamata a musu. To haka aka dinga yi. Allah saka musu da alheri.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Sai dai akwai abu da ɗaya. Kalmar nan da yake cewa kitaballahi wa itirati, itiratuhu ɗin akwai karatu ne a ciki. Tunda ake a duniya ba a taɓa wanda Allah ya wa ɗaukaka ya mallaki duniya ba kuma ya mai da iyalinsa baya ba su fanta ma ba sai Annabi alaihi salam. Duk wanda ya samu ɗaukaka ya kafa wata daula ta yi ƙarfi, to iyalinsa su ne suka fi kowa fantamawa, su ne masu jin daɗi, su ne shagwababbu, matan sai abin da suka dama za su yi, 'ya'yan mata kamar yadda aka dinga samu. Akwai wanda su wazirai ne ma, idan bikin sallah ya zo, inda 'ya'yansu mata za su yi gaɗa su bikin sallah, za'afaran ake zubawa garinsa, a zuba diddigarsa a gurin gaba ɗaya su yi wanda kura ba za ta tashi ba. Bangwaye ko da ruwan zinare ake musu fenti. Ma shi Annabi alaihi salam da ya zo iyalinsa kaf sai janye su da duk abin da daula za ta samu ba su da rabo a ciki. Aka haramta musu cin sadaka ta yau da gobe, aka haramta musu cin zakka. Sannan ya duk abin da zai na ƙoƙari da haƙuri sai ɗora su a kai. Na Fadima radiyallahu anha aikin gidan miji hannunta har jini yake, amma ya ba ta baiwa ta taya ta aiki ba zai ba ta ba, ya ce haka za ta ci gaba. Da wannan sai dai a ƙoƙarin kwatanta, domin komai nasa sai dai an yi haƙuri, yana da ƙarfin gaske. To haka yi musu. To ana so mu koyi irin wannan, mu lura da su, kar mu bar su a bayansa su tozalta. Sannan mu koyi irin wannan salon, kada Allah ya ba mu ɗaukaka mu shagwabar da 'ya'yanmu zama lalatattu, watsatsu, ba san daraja kowa ba, kawai abin da suka dama za su dinga yi, ba haka ake ba. To shine abin lura.
وقال صلى الله عليه وسلم: معرفة آل محمد صلى الله عليه وسلم براءة من النار، وحب آل محمد جواز على الصراط، والولاية آل محمد
Amanu.
أمان من العذاب.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da macin Allah ya ce ma'arifatu ali Muhammadin, sanin iyalan Annabi alaihi salam. Ma'anan ma'arifa shine sanin haƙƙinsu da sanin dangantakarsu da Annabi alaihi salamu, da sanin cewa wannan dangantakar ita ce za ta sa ka so su, za ta sa ka ga girmansu, za ta sa ka jibinci lamarinsu. To sanin wannan bara'atun minan nari, kuɓuta ce ga barin wuta. Wa hubbu ali Muhammadin, san iyalan Annabi alaihi salamu, jawazun ala siradi, tsallake siradi ne cikin gaggawa. Wal wilayatu li ali Muhammadin, jibintar lamarin iyalin Annabi alaihi salam, amanun min al azabi, wato garkuwa ce ga barin azaba, mutum ba zai gamu da ita ba. To Allah ya hore mana, Allah ya hore mana.
قال بعض العلماء: معرفتهم هي معرفة مكانهم من النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا عرفهم بذلك عرف وجوب حقهم وحرمتهم بسببه.
Yawa kala ba'adul ulama, shashen malamai ya ce ma'arifatuhum, saninsu, hiya ma'arifatu makanihim minan nabi sallallahu alaihi wasallam, shine sanin matsayinsu daga Annabi alaihi salam. Wa iza arafahum bizalika, idan mutum ya san su da haka, ya san matsayinsu a gurin Annabi alaihi salam, to Arafa wujubi haqqihim, sai ya san wajabcin haƙƙinsu, wa hurmatahum, da kuma alfarmarsu, bi sababihi, saboda sababin Annabi alaihi salatu wassalam.
وعن عمر بن أبي سلمة لما نزلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت الآية ذلك في بيت أم سلمة رأى فاطمة وحسنا وحسينا فجللهم بكساء وعلي وخلف ظهره ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Wa an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu. Rona hadisi daga Umar dan Abi Salama, shine dan Nana Ummu Salama, wanda ya zauna gidan Annabi alaihi salam bayan mahaifinsa ya rasu. Annabi alaihi salam ya aure Nana Ummu Salama, to ɗanta ne yana ƙarami, to sai ta taho da shi gidan Annabi alaihi salam. Daman da zai aure ta sai da ta ce ita fa tsohuwa ce. Sai Annabi alaihi salam ya ce ai mutum yana auren wacce ta girme shi. Sai ta ce to ai kuma ita tana da 'ya'ya. Ya ce Allah ne zai riƙe su, zan karɓe su ba ruwa na, zan karɓe su, Allah ne mai riƙe su ba ni ba. Sai ta ce to ina da kishi, dan cikin kishiyoyi zan je. Ya ce to zan maki addu'a. Kaga ta gaya wa matan duniya saƙo, idan mace za ta yi aure, musamman wadda mijinta ya rasu, to ba abu ne mai sauƙi kamar yadda ƙasar Hausa suka ɗauka ba. Mace mijinta zai mutu sai kawai a tare a wani ƙurƙushe ta ce ta je ta yi aure, ba tare da lura da maslahar wayannan 'ya'yan ba. Suna da matuƙar muhimmanci marayu a kula da su. In uwar za ta kai ba za ta yi aure ba saboda su, ta yi daidai. Domin Ummu Hani binta Abi Ɗalibin radiyallahu anha, Annabi alaihi salam wato 'yan mazazar suke, ya so ya aure ta. Alaihi salam sai zama na ta yi aure, da auren babu shi kuma tana da 'ya'ya. Sai Annabi alaihi salam ya ce mata ina so in aure ki. Sai ta ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da yadda yake son jina da ganina, amma ba zan aure ka ba saboda 'ya'yana. Sai ce khairun nisa'i nisa'u Quraish, mafifitan mata matan Qurayshawa. Ahnahunna ala walidin fi sigarihi wa ar'ahunna ala zawjin fi zati yadin. Ya yabe ta, jinjina mata, ta san abin da take yi, saboda haƙƙin yaran ba ƙanƙani ba ne. In ta yi aure ta bar su sai su tozalta, in ta tafi da su can agola za su zama ƙarshe su ƙi kulawa da su. To akwai abubuwa iri-iri a ciki. Sannan kuma wataƙila zaman da ta yi da wancan mijin zama ne na lumana da jin daɗi da girmamawa. Ba ta san wanda za ta je ta samu ba, wataƙila shi kuma ya gurɓata wancan zaman kaf, ya wargaza shi, izo i wa 'yan marasa daɗi tare da ita. To sai ta tantance. To ita da ta tashi sai ta ce ga matsayinta na shekaru, sai ta samu tabbas wannan ba zai ba ta cikas a zaman aure ba. Ta faɗi 'ya'ya, sai ta tarar za a karɓi 'ya'yan, za a kula su, ba za a musu gori ba, ba kuma za a tozarta su ba. To sai ta faɗi kuma kishi, saboda tana da kishiyoyi. Sai da aka gaya mata ba za a tozarta ta ba, a fifita wata a kanta, sannan ta yadda ta yi auren. Ta tafi da shi. To sai suke cin abinci da Annabi alaihi salam, sai ga yana sa hannunsa yana yawo a ko'ina. Sai ce da shi ya gulam, samillah, kul bi yaminika, kul mimma yalika. To shine wannan Umar ibn Abi Salama ya ce lamma nazalat wannan ayar, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Wannan ayar ta sauka, ya ce wa zalika fi baiti Ummi Salama. Ta sauka ne a lokacin Annabi yana ɗakin Ummu Salama radiyallahu anha cikin hujurat, manya-manyan ɗakuna kenan. Sai ayar ta sauka. Da ayar ta sauka da a faɗi mata, sai Annabi alaihi salam ya kira na Fadima wa Hassanan wa Husainan, ya kira Sayyidina Hassan da Sayyidina Husain, fajallalahum bi kisa'in, sai lulluɓe su da wani bargo. Wa Aliyun khalfa zaharihi, Sayyidina Ali yana bayan Annabi alaihi salam, amma fa shi ma a cikin mayafin yake, ba daga waje ba ne. Amma a lokacin addu'ar akwai wata hikima Annabi alaihi salam ya nuna, ma ba a san dalili, sai ya raba tsakanin Sayyidina Ali da mai ɗakin sa, bai bassa a guri ɗaya ba lokacin yin huɗubar addu'a, saboda mai da shi baya, ita kuma da 'ya'yanta suna gaba, shi aka sashi amma suna rufe da wannan bargon, sai musu addu'a. Suma ƙala, sai ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Ya Ubangiji, wannan su ne iyalin gidana, fazhib anhum rijsa wa tahhirhum tadhira, ka tafi musu da rijis, datti da zunubai, ka kuma tsarkake su tsarkakewa. Duk da Ubangiji ya faɗa, sai kuma da ya addu'a ya roƙi Allah ya tabbatar da wannan akan su, ruwan alaihim.
وعن سعد بن أبي وقاص لما نزلت آية المباهلة دعا النبي صلى الله عليه وسلم عليا وحسنا وحسينا وفاطمة وقال اللهم هؤلاء أهلي.
Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ahadul asharatul mubashirin bil janna, ya ce lamma nazalat ayatul mubahala, yayin da ayar mubahala ta sauka, ita wadda Ubangiji yake cewa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum, ko abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum, ko sun ba nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina. Da ta sauka sai Annabi alaihi kira wa Yahudawa, ya ce tunda ana aya ta sauka, sai aka ce da annabiyu alaihi salam aliyan wa hasanan wa husainan wa Fatima. Sai Annabi alaihi salam ya kira wayannan hudun, wa qala, ya ce Allahumma haula'i ahadi, wani ya ce wannan su ne ahalina. Sai ce da Yahudawa, ku zo a yi mubahala. In aka zo mubahala me za an gama, sai a ce Allah ya tsine mai gariya. Sai Yahuda suka noke, suka koma gefe ɗaya, suka ce annabi ne mun sani, duk wanda ya yi da shi kashinsa ya bushe. Sai suka gudu. Sai ya ce da kwa sun yi a fili, Allah zai mai da su duburirrika, kuma ya sa wuta ta dinga cinsa a fili. To Allah ya sa ba sai da sun yi ba. Abu bin Luhayyi shine wanda tsautsaye ya faɗa, shi ba mubahala suka yi ba. Annaba sun a zo a yi haka kawai, sai kuskure ya ɗauke, sai ce Allah tsino mai ƙarya. Sai Annabi Allah sai ce amin. A Bola ƙasar Sham a nan in mutu yana hauka, yana cin kashi, tun ya lalace. To su da haka za a fito na fito da suka ce a ba zai yi ba, ba za su yadda wasu da sun san annabi ne alaihi salatu wassalam. An ce hukuncin ta har yau yana nan, ita mubahala har yau yana nan, amma sai mutane hattara wajen yin ta. Abu ne mai wahala, mai tsauri. Yawa in mutum ya kasada aka je yi ya samu kuskure, to wallahi zai faɗa masa. Abinda za a zo a fito, kowa ya kirawo nasa, a haɗu a ce to wanda yake kan kuskure Allah ya mar kaza, ya mar kaza, ya mar kaza, mar kaza, yana da tsauri ai.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم في علي من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وال من والاه من والاه وآد من آداه. وقال فيه لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغض
Yurka illa munafiqun.
إلا منافق.
Yawa qala annabi sallallahu alaihi wasallam fi aliyin radiyallahu anhu, annabi tsara da manci Allah ya faɗa cikin sha'anin sai na Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda ni shugabansa ne to sai na Ali ma shugabansa ne. Ya faɗa ne lokacin da aka dawo daga hajjatul wada, aka samu ɗan magana da Usamatu dan Zaid, sai ce sai na Ali ni kai ba shugabana ba ne, lasta maulaya wa rasulahu maulaya. Sai ce la, man kunta maulahu fa Aliyu maulahu. Ya wanke abin sai saura bishi. A wata ƙorama ce an je wani tafki za a sha ruwa, to sai wannan ta faru, to sai ya gaya masa haka, ce man kunta maulahu fa Aliyu maulahu, wanda ni shugabansa ne to Ali ma shugabansa ne. Allahumma wali man walahu, Allah ka jibanci lamarin wanda ya jibanci lamarin sai na Ali, wa adi man adahu, Allah ka ki wanda yake kinsa, Allah ka kiyaye mu.
وقال فيه
Kuma ya sake faɗa cikin haƙin sai ce la yuhibbuka illa mu'minun, ba mai son ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, ba mai kin ka sai munafiki. Amma fa ku sani wannan magana da ake fa so na saboda Allah, ba so na siyasa ba. Annabi sun akan wannan yake, wanda su maganganun wannan duk gaba ɗaya siyasantar da su suke, su mai da sauran duk wanda suka shafi Annabi alaihi ba a bakin komai ba.
Sai wannan kaɗai za a bi, kuma ba so irin wanda Allah yake so ba, ba shi ake nufi ba, so na gaskiya wanda saboda dangantakarsa da Annabi alaihi salamu, kuma Annabi ya fito ya faɗa a kansa ake son su. Amin.
وقال للعباس: والذي نفسي بيده لا يدخل قلب رجل إلا الإيمان رجل الإيمان حتى يحبكم لله ورسوله.
Wani aza ami faqad azani.
ومن آذى أمي فقد آذاني، وإنما أم رجل صنف أبيه.
Shinu abihi. Wa qala lil Abbas radiyallahu anhu, annabi tsira da manci Allah kuma ya faɗa a cikin sha'anin Abbas baffansa, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake kudurarsa, la yadkhulu qalba rajulin al-imanu, imani ba zai shiga zuciyar mutum ba hatta yuhibbakum lillahi wa rasulihi, har sai ya so ku saboda Allah, kamar yadda na fassara, sai ya so ku saboda Allah da manzansa ba don wata manufa ba. Wa man aza ammi, wanda duk ya cuci baffana, faqad azani, ya cuce ni. Wa inna ma amur rajuli sinu abi, domin baffan mutum kwatankwacin mahaifinsa yake, wato tagwai ne, kamar irin na dabino, sinwanun gairu sinwan, za gan su wari kifi da kifi, to haka suke. Yanda mutum yake kishin mahaifinsa haka yake kishin baffansa.
وقال للعباس: خذه علي يا أمي مع ولدك، وجمعهم وجللهم بملائكته، وقال: هذا أمي وسن أبي وهؤلاء أهل بيتي، فاسترهم من النار كستري إياهم.
Amma
فآمنت أسقف الباب وحائط البيت آمين آمين. وكان يأخذ بيد أسامة.
Haka ne. Yau wa qala lil Abbas, kuma Annabi alaihi sun faɗa shi na Abbas radiyallahu anhu ce ugudu alayya ya ammu ma'a waladika, da safe ka zo min ya baffa na tare da 'ya'yanka. Fajama'ahum, sai aka tara suka zo duk mazan da matan. Wa jalla lahum bi mula'atihi, sai rufe su da mayafinsa su ma gaba ɗaya. Wa qala, sai ce haza ammi wa sinu abi, wannan shine baffana kuma kwatankwacin mahaifina. Wa ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan ‘ya'yansa su ne ahlu baiti, iyalin gidana. Fasturhum minan nari, na roƙe ka ka kare su, kai musu sutura ga buran wuta. Kasatiri iyahu, kamar yadda ne musu wannan kariya, ne musu wannan sutura. Fa ammanat askufatul babi, duk dokin ƙofar sai suka dinga amin amin amin. Wa hawa idil baiti, da kuma bangwayen bangon gabar da na yamma da na kudu na arewa da kuma dokin ƙofa, sai duk mutanen da suke kusa suka ji suna cewa amin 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 lokacin da yake musu wannan.
وكان يأخذ بيد أسامة بن زيد والحسن ويقول: اللهم إني أحبهما فأحبهما.
Yawa kana ya kuzu biyadi Usama bin Zaid wal Hasan radiyallahu anhuma, ya kasance annabi mai tsira da mancin Allah yana riƙe hannun Usama dan Zaid da Sayyidina Al-Hasan radiyallahu anhuma, wa yaqulu, ina ce Allahumma inni uhibbuhuma, ya Ubangiji ni ina son su, fa uhibbahuma, Allah na roƙe ka kaso su, Allah ka hore mana san su.
وقال أبو بكر رضي الله عنه: ارقبوا محمدا في أهل بيته. وقال أيضا: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي.
Wa qala Abubakar radiyallahu anhu, sina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce urqubu Muhammadan fi ali baitihi, ku kiyaye haƙƙin Annabi Muhammad alaihi salam a cikin iyalin gidansa. Wa qala aidan, wata faɗa ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da Allah wanda raina yake kudurarsa, laqarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle wato makusantan Annabi alaihi salamu ahabba ila an asila min qarabati, su ne mafi soyuwa in sadar da Wato zumuncinsu sama da yadda zan sadar da zumuncin makusantana, na fi son haka.
وقال صلى الله عليه وسلم: أحب الله من أحب حسنا.
Annabi mai tsira da mancin Allah ya ce ahabba Allahu man ahabba hasana, Allah iso wanda ya san sai na Hassan radiyallahu anhu. Haka muna ba mafaka.
وقال: من أحبني وأحب هذين، وأشار إلى حسن وحسين وأباهما وأمهما، كان معي في درجتي يوم القيامة.
Sannan ya ce alaihi salam man ahabbani wa ahabba hazaini, wanda ya so ni ya so wa'annan biyun, wa ashara ila hasanin wa Hussein, ya nuni da hannunsa zuwa sayyidina Hassan da sayyidina Hussein, wa abahuma da babansu shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da ummahuma Fadima radiyallahu anha, wanda da ya so wa'annan hudun kana ma'ifi darajati yawmal qiyama, zai kasance tare da ni a darajata a filin alkiyama. An ce in ana nufin filin alkiyama mahashar, to yana kusa da annabi alaihi salam, duk wani zilla da tashin hankali bai zai gamu da shi ba, domin a inda annabi alaihi yake babu hargowa. In kuma ana nufin aljanna, to zai zama a cikin aljanna, amma ba a gurin wancan gidan da yake da annabi alaihi salatu wasallam ba a nan zai shiga ba, don gurin babba ne.
وقال صلى الله عليه وسلم: من أهان قريشا أهانه الله. وقال صلى الله عليه وسلم: قدموا قريشا ولا تقدموها. وقال صلى الله عليه وسلم لأم سلمة: لا تؤذيني في عائشة.
To wakala annabi tsira da mace ce man ahana quraishan, wanda ya wulaƙanta quraishawa, ahanahu Allah, na roki Allah ya wulaƙanta shi. Sune kabilar annabi alaihi salam. Ba quraishe ne, kuma quraishawar reshe 12. To a cikin rassan shi daga Banu Hashim yake. Ya ce Banu Hashim su ne suka fi kowa daga su Banu Kinanata din. Kuma a cikin Banu Hashim din sai ya zaɓi gidan Abdulmuttalibi. Gidan Abdulmuttalibi kuma sai ya zaɓe shi alayhi salam. Sai zama khiyaru min khiyari min khiyari min khiyari. Haka wanda ya wulaƙanta Quraishu, to Allah ya wulaƙanta shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ado mai tsara da mace Allah ce qaddimu quraishan, ku gabatar da quraishawa a cikin komai, wala taqaddamu haka ku gabace ta. Shi yasa da aka zo lokacin khalifanci ba annabi alaihi rasu a Saqifatu Bani Sa'ida, da mutanen Madina suka je suka ja da ba za su zaɓi shugaba, sai na Abubakar ije, sai na Umar ije, nan da nan suka shiga aka fara maganganu. Sai babu nuna munziri izara takobi ya ce minna amirun wa minkum amirun, a samu sarki a cikin mu, a samu sarki a cikin ku. Suna Abubakar ya ce a ai al'a'immatu min Quraish la tudinu al-araba illa li hadha al-hayy min Quraish. In dai Laraba ne ba wanda za su biya in ba Quraish ba ne. Sai ya ce nahanul umara wa antumul wuzara, mu ne shugabanni ku ne wazirai, domin mu Allah ya ce a bi mu, domin ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ce mu ne sadiquna. Sai sina Umar ya ce, sai ya ce sina Umar na zaɓe ka. Sai ya ce ai kunu haza wa anta hayyun, wannan zai yi kana da rai, ai kai ne zaka jagorance mu. Shine sai masa mubaya aka dagari, sannan sauran jama'a suka zo aka yi wannan mubaya'ar kuma. Aka ce ba wanda zai biyayya a wannan lokacin ba Quraishi ba, ba za a yi masa biyayya ba, saboda Allah ya hore musu baiwa, harshen su ya zama shine ya haura na kowa, saboda su ne sadanatul baiti, ɗakin Ka'aba su suke kula da shi, su ne ma'abota rihilatar shita'i was saifi, wannan kasuwancin da suke zuwa zamanin bazara da zamanin sanyi. Duk ƙasashen Larabawa an san su masu karamci, jarumai, masu neman na kansu. Sannan kuma su ne ake zuwa gurinsu daga gurare daban-daban. Saboda aka Ƙuraishawa su zama na Laraba suna ganin girmansu, sannan kuma harshensu iwanku daga mustabsha'ul aqwal, Kalmomi wanda suke marasa daɗin faɗa na Larabci, harshen sai zama babu. To kuma sai Ƙur'ani ya zo ya sauka da nasa harshen, saboda haka sai suka ƙara yin sama. Sannan wa ƙala sallallahu alaihi li Ummi Salama, annabi mai tsira da mancin Allah ya faɗa na Ummu Salama, la tuzini fi Aisha, kar ki cuce ni a cikin Aisha, kar ki faɗa mata wata magana, kishiyarta ce, ki faɗa mata magana ko ki wulaƙanta ta ko kuma ki tsaurara mata, in kika yi haka ni kika cuta. To ga matarsa ce ya ce kar ta taɓa masa Aisha da ma to kaga mai hankali da imani to sai hankali a yau. Allah ya kiyaye mu. Na abubuwan suna da tsauri, suna da haɗari a rayuwarmu, sai dai Allah ya taimake mu. Ina ga ana ya kamata mu sa aya. To a ƙarshe dai abin da nake so na ƙara jan hankalinmu shine sanmu da Annabi alaihi salamu. Farko abin da ya kamata mu fara yi shine mu kiyaye abin da ya fi so, shine sallah. Allah ya girmama sallah, bai aiko da ita ba sai da ya gayyata ta musamman. Annabi alaihi salam ya je aka ba shi idawo, kuma ya rayu a kanta, ya kiyaye ta sau da ƙafa alaihi salam. To idan muna son Annabi alaihi salam dole sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah. Kiyaye wannan sallar in ta tsaya hasken ta ya taɓa mu, to duk wa'annan abin da aka lissafa za mu iya yin su. Amma in ba haka ba, kamar ƙarfe ne ta kafar titin jirgi, a ce kana so ka yi almakashi da shi, ka yi ruwan fatanya, ka yi ruwan garma, ka yi wuƙa, ka yi takobi, ba zai ba. Amma ka saka shi a cikin wuta, aka ɗauko aka sa shi a cikin ziga-zigi, sai a iya ƙera abin da ake so. To sallah ita ce za ta buɗe imaninmu, Allah ya saurare mu sai cusa mana imani, to sai mu karɓi abin. Amma mafi yawan abin da ake faɗa a yau, kowa ji zai kama bambar kwai, ba zai yiwu ba. Amma da ya yadda kowa sai ga abin zai yiwu. To mu riƙe sallah, mu kula da ita sosai, sai ta zama mana mabuɗi da wato garkuwa daga irin bala'in da zamani izo da shi, abubuwa suka rikice suka lalace. Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ko mu ƙarasa ƙwaya ɗaya nan in ya so sai mu tashi da Uqbata bin al-Harisi.
وعن عقبة بن حارث رأيت أبا بكر رضي الله عنه وجعل حسنا على أنكه وهو يقول بأبي شبيه بالنبي ليس شبيها بعلي وعلي رضي الله عنه يضحك.
Yawa, wa an Uqbata bin al-Harisi, shi ma ba Quraishi ne. Corona hadisi gare shi, ra'aitu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya ga sina Abubakar Siddiq Allah ya kare da a gare shi, waje alal Hasan ala unkihi, ya ɗauki sinal Hasan a wuya, a yi masa dokin wuya, wa huwa ya kula, yana zaga da shi, ce bi abi, na rantse da Ubangiji zan fanshe ka da mahaifina. Yace shabihun bin nabi, wanda ya fi kama da annabi, laisa shabihan bi Ali, ba wanda ya kama da Ali ba. Wa aliyin ya da haku, annabi yana dariya. To dan yana cewa ai ya fi kama da annabi, su ba kama da sai na Ali ba. To an sai na Ali daɗi yake je a ce jikansa ya fi kowa kama da annabi alaihi salam. Sai na Abu Ali yana masa haka, sai na Abubakar yana yi masa wasa, an ya ɗauke shi haka, ya shabihan bin nabi la shabihan bi Ali, ya mai kama da annabi asuba mai kama da Ali ba. Shi kuma daɗi ya kama shi ta jin daɗi. Suna daga cikin wanda suka fi kama da annabi alaihi salam shi sai na Alhassan da sai na Kusamu ibn Abbasin radiyallahu anhu, da sai na Ja'far ibn Abi Talibin, da kuma Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu, da kuma Abu Sufyan ibn al-Harisi radiyallahu wannan dukkanin yan gidansa ne. Su kuma a duk a kama ta ƙira jiki ba wanda ya fi su kama da annabi alaihi salam. Kusamu dan Abbas ne, Fadlu dan Abbas ne, Ja'far dan Abu Talib ne, sannan Al-Hassanu dan Ali ibn Abi Talib ne, Abu Sufyan shi kuma dan Al-Haris ne, Al-Haris kuma dan Abdul Muttalib ne. Shi da Annabi sun yan mazazar. Saboda ka wannan biyar din a duniya sun fi kowa kama da Annabi alaihi salamu kwabo da kwabo. Allah ya ba mu albarkacin su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau 14? 14? Na? 13 yau? To. Yau nawa? Na bature 25?